أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayin Allah, barkanmu da wannan lokaci. A lokaci ne da duk lokacin da wani abu ya faru, mun saba mukan wato ainihin warware matsaloli na addini. Yau insha Allahu ta'ala za mu warware matsala ne na wani ɗan tayin ɗarikan Tijjaniya, ɗan kwikwiyo a ɗarikan Tijjaniya, wadda zan yi magana a kansa akan abu biyu. Abu na farko, yana so ya mun gyara akan nasiha wadda na yi wa wato ainihin jagorori na Izala da kuma karatu da muka yi akan magana da muka yi dangane da wato bayanai da aka yi akan Quran Convention. Ya fito ya yi magana akan shi a fahimtarsa ko a matsayinsa hakan rashin kunya ne. Sannan kuma zan yi bayani akan ƙarya da yi wa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum akan abin da yana tabbata cikin Jawahirul Ma'ani ya ce babu, ya kuma ƙaryata Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Duk da cewa sauran ɗalibai da 'yan uwa suna cewa wannan yaron bai kai a yi magana a kansa ba, bai kamata in yi magana a kansa ba, ya kamata a rabu da shi kawai. A'a, ina ganin barna idan bata yi na so ba ne nake barinta ne. Idan na ga barna tana neman ta yi na so, to a gaskiya ko ɗan kwikwiyo ne ya fito ya yi magana a kai, to wajibi ne mu haska wa al'umma domin ta gane. Saboda idan ka duba Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki kan yi bayani akan barna na mutane da kuma wato ainihin shedan. Allah ya kawo labarin Namarud. Namarud bai kai a yi magana a kansa a Alƙur'ani ba, amma Allah ya ba da labarinsa saboda wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak wa ja'aka fi hadhihi al-haqq wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Saboda haka idan Allah ya ba da labari, yana so izina ne a ɗauka a ciki. Shedan bai kai Allah yi magana a kansa ba, amma Allah madaukakin sarki ya yi magana a kansa. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ba da labari a kansa. Malami da yayi barna, malami dan yayi barna ya lalace, Allah madaukakin sarki girmansa da izzarsa, malami bai kai Allah madaukakin sarki ya magana a kansa ba, amma Allah madaukakin sarki ya magana a kansa. Watlu alaihim naba'a alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytan fakana min al-gawin ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Haka mazauni da matsayoyi daban-daban Allah maɗaukakin sarki zaka ga ya kawo. Abu Lahab, wallahi Abu Lahab darajarsa bai kai Allah maɗaukakin sarki magana a kansa ba, amma yau lokacin da ya barna, barnan ta fito fili, Allah maɗaukakin sarki ya saukar da sura sukutum a kansa, Suratul Lahab ko Suratul Masad. Allah maɗaukakin sarki ce: tabbati yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Saboda haka lokacin da za ku ga barna na yawo, yaro yana ganin kwanjinsa ya fara kawowa, yana ƙoƙarin ya rusa addini ko ya sanya shubuha wa al'umma, ku ce wai girmansa ko matsayinsa bai kai ba, ni ba da wannan fahimta. Kawai ku tashi ku kare sunna. Ko ɗan kwikwiyo ya fito zai faɗa da sunnan Annabi Muhammad, wallahi tallahi matuƙar muka ga barnarsa tana neman ta yi naso, to za mu taka masa burki. Saboda haka ɗan kwikwiyon Tijjaniya, ɗan kwikwiyon Tijjaniya, ɗan tayin Tijjaniya, yaro ɗan gambo, yaro ɗan gambo, Yaro ɗan Gambo bawan Shehu, kayi naka, to bari ka ji amsa. Tun da kaga three idiot a jihar Bauchi sun haƙura, rigimar tafi ƙarfinsu, duk wanda ya ɗauko sai ya saki. Allah ya sai ka sake da ikon Allah, saboda bayin mu ba ne, ƙarfin Allah muke amfani da shi da ikon Allah. Kai ma sai Allah madaukakin sarki ya sa sai ka bari sosai. Allah ya samu wanye lafiya. Bari ku ji khuza'balat ɗinsa kafin tukunna sai in warware shi. Na'am.
Allah madaukakin sarki ya kara mana shugaba Bala Lau. Allah madaukakin sarki ya kara masa lafiya da shiriya. Akan daga Quran Convention ko Quran Conference, sammihi ma shi'ta, ko Quran Festival, sammihi ma shi'ta, hasba ma turid. Ya fitar da wani sako da yake cewa mutane an ɗauko magana, magana ta yi zafi, mutane sun gane ba abin da ake nufi ba kenan. A'a, shugaba, shugaba, Allah ya mu gane ba. Wannan ita ce magana gaskiya, ba mu gane ba. Abin da zai sa mu gane maganar nan guda biyu ne. Shugaba, ka shafe kusan shekara 35 kana karantar da sunna, ka ɗauki ƙalubale iri-iri a yankin na Jimeta da kuma faɗin ƙasar nan. Kai ka san me ake kira da suna bid'a. Yawa ina ga fa a daidai.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ne abin da yake kara bani mamaki a kodayaushe, da farko dai mun gode wa Allah. Mu 'yan ɗariƙu muna godiya ga Allah subhanahu wataala ta yanda ba yanda za ka ga daga cikin 'yan ɗariƙu wannan ɗan ɗariƙa yana zagin wani daga cikin wani 'yan ɗariƙu, ko da ma misali ba malaminsa ba ne. In dai misali shugaba ne a wace ɗariƙa, to kai ma a wajen kamar shugaba ne.
Ƙarya kake yi.
Yanzu wannan yaro da kuke
Ƙarya kake yi. Eh, ka ji ƙarya na farko, ƙarya kake yi, bawan Shehu, ƙarya kake yi. Ka ce a cikin ɗariƙa kun gode wa Allah, sashen ku ba su zagin sashi, ƙarya kake yi. Bari in tuna ma wani abu. Kwamacala da ya faru tsakanin ɓeran faira da mai raɓota, da mai raɓota, wanda zan yi playing mutane da su ji, da maɗata hauka na Kano da ruɓaɓɓen profeso na Abuja. Lokacin da wannan abin ya faru, a lokacin kai bawan Shehu ɗan gidan Gambo baka nan ne? Ko baka san me ya faru ba? Da suka zauna suka ci junansu, ai duk duniya ma akwai wanda ya kai ku rabuwan kai da cin juna da munafurci da haɗa kai amma ƙarƙashin munafurci? Ai duk duniya ba wata ƙungiyar da ta kai ku cin kafan juna, ku yan ɗariƙa. Babu. Ga misalil basit da zai fito ma kowa a fili, ko sati 4 bai kai ba, bai kai wata ba, kun yi taro na wane, na Maulidin Inyasi. Akan wannan kuka yi hannun riga, akan wannan kuka yi hannun riga, kuke cin kafan junanku. A daidai lokacin da Khadimul Faira yake magana a Bauchi za a yi, a lokacin wasu suka ware suka ce a Kano za a yi. Kuka yamutsa hazo, kuka ci junanku, kuka hargitsi junanku, kuka ci kanku. Shi ma nan haɗin kai ne ko? Eh, yaro ɗan tayi, haɗin kai ne ɗan tayi, ɗan tayin Tijjaniya, ɗan gidan Gambo bawan Shehu. Shi wannan haɗin kai ne ko? Ka manta da wannan abin ya yi yawo sati 3 baya? Haka kuka zo kuka datsa tsakaninku, aka yi hannun riga, wasu suna Bauchi, wasu suna Kano. Wannan ya faru, wannan ya faru, wannan ya faru. Kazalika tsakaninku rigima ake yi tsakanin sarautar Kano. Khalifan Tijjaniya da kuke girmamawa shi yake rigima akan maganar sarauta da ɗan Tijjaniya ɗan uwansa. Dukkaninsu masu sarauta ne. Shi kuma wannan haɗin kai ne shi ma? Ina haɗin kan yake? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mu mun riga mun sani, mun muku farin sani, munafurci ne da cin juna. Barna da gaba da ke tsakaninku ya fi ƙarfin barna Da sabanin da ke tsakanin yan Izala, da ke sabanin da ke tsakanin Ahlus Sunna, da sabanin da ke tsakanin Salafawa. Yawa. Barna da gaban da ke tsakaninku, matsananciyar gaba ta fi ƙarfin wannan. Mu da ka zo ka yi wa ƙarya? Kai, bari ka ji, carfa muke kallon ku. Wallahi duk mutumin da ya san ku cikin littafin ku da mu'amalan ku, ya zauna da mutanen ku, to wallahi tallahi fi ƙarfin ka ce da ka masa ƙarya. Ni a yadda nake, na fi ƙarfin wani ɗan ɗariƙa ce zai raina mun hankali, zai mun ƙarya akan wani abu. Bari ka ji, saboda na san ku ciki da waje, farin sani na muku. Yawa. Dan gidan Inyasin nan, na fa zauna da shi a makaranta. Jikan gidan Inyasin nan, na zauna da shi a makaranta. Dan Uganda, uwarsa tana aure a Uganda, yar gidan Inyasi ne. Na fa zauna da shi a makaranta. Na fa san abubuwa da yawa yawa. Saboda haka kawai ku ja mutuncin riganku, muna da abun faɗa sama da miliyan a kanku. Yawa. To bari in tuna maka, ka yi ƙarya, ka ce tsakaninku ba kwa cin juna. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa, ba wanda ya kai ku cin juna. Ƙarya kake, maƙaryaci, maha'inci. Yawa, bari ka ji, ga cin juna na farko, bari ka ji irin wannan ƙaryan ai mai gidanka yayi.
A cikin tafiyar ɗariƙa za ku ga ba kwa samun na ƙasa yana kai farmaki na rashin mutunci wa sama. Kun ta kun wa ka tambayi kanka, mu ba mu da malamai, ba mu da saɓani da malamanmu, amma kun taɓa ganin mun zo muna keta alfarmansu, muna cin mutuncinsu? Ko mu ɗalibanmu, kun taɓa ganin sun zo suna keta alfarmanmu, suna cin mutuncinmu? Amma yau a cikin Izala, yau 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 ɗin nan.
Yanzu za mu gwada maka yadda ake keta alfarman, ake cin mutunci. Bari ya gama surutunsa tukunna ka ji.
Yaro zai kawai saboda arhar social media zai hau, malam wani ba kan daidai yake ba, ya kauce wa sunna, ya bata, ya yi kaza. In an muku nasiha kuma sai ku ce ai mu saboda muna kan gaskiya ne, in mun ga gaskiya za mu bi. Ba haka ake ba. Shedan ne ya raya maka. Ya rajuli taqilla, shedan ne ya raya maka. Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana, bayi daga cikin mun ji annabi wanda baya girmama babba yanda kuke.
Kwata-kwata.
Yawa, to bari ka ji sabanin.
To abin da Kuma wani wanda ake ganin babba ne, wanda ake ganin
Yawa, saɓani tsakanin maɗata hauka da kwaɗo profeso, bari ka ji.
Yana da alaƙa ma da sufanci, shan mara'i haka tasawuf, amma wai irinsa zai fito yana magana cewa ai wannan abin siyasa ake, duk da cewa shi bai fito ba ƙarara ya yi wannan magana cewar mafi yawan zindiƙai da aka kashe a cikin tarihi ya nuna cewa siyasa ce. Amma yaronsa ya fito ya yi fashin baki cewa hatta shi ɗan tamori da aka yi masa wannan abin, wai ya fi mamaki, wai ai ya saba da yan Izala, ya saba da yan dariƙa, ya saba da yan faira, ya saba da yan kadarawa, ya saba da wane ne. Wai duk ba ya kuma sai bai saba da gwamnati. Wanda iya faɗi wannan magana suka ce masa kucin kan rasu na yake ai.
To da haka yan uwa da suke wannan abun, kai kana ganin mutanen nan zaka iya rarumo su ka zauna, zaka iya sa zuma aljihu ka zauna labas. Mu ka bar mu harbin mu suke, ba za mu iya shiru ba. Ka bari mu suke su. Abu ɗaya ne, idan mutum muna da jaddadawa bai zo yana taɓa mana Shehu ne ko yana taɓa mana malamai ba, ko ya zo yana yi wa annabi, ni fa ban ga dalili, ni hankali na ya kasa kamawa. Mutum ya zo ya kafirta iyayen annabi, ka zo kana ce don Allah malam in kai magana ka sassauta. In sassauta a yaya? Kafirta iyayen annabi ka ce in sassauta, a cewa annabi bai da albarka.
Kaji abin da yasa na ce ƙarya kake yi. Saɓani na nan a kwacibe a cikin ku. Yawa, yana nan a kwacibe a cikin ku. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Zawiya kaza tana cin zawiya kaza, mu muna da labari akan wannan. Zawiyan su wane tana cin zawiyan su wane, zawiyan su wane tana cin zawiyan su wane, zawiyan wane ba sa magana da su wane. Duk mun san wannan. A cikin garin nan ma muna da labari akan abin da ke tafiya haka. Gidan shehu wane ba sa shiri da gidan shehu wane, gidan yaran gidan shehu wane suna gaba da gidan shehu wane. Mu za ku zo kuma da wannan ƙaryan? Mu za ku zo kuma da wannan ƙaryan? To saboda haka ku ja mutuncin rigan ku kawai. Kai dan gidan Gambo bawan shehu, ka kama kanka. Yawa, kar ka shiga 18 ɗinmu. In ka shiga 18 ɗinmu fa za mu cire ka da hinches, fitan da ba zai ma daɗi ba. Bari in gaya maka. Yawa, saboda mu ba da ƙarfin mu muke tafiya ba, wallahi da ƙarfin Allah muke tafiya. Da ƙarfin Allah muke tafiya. Yawa, da ƙarfin Allah muke tafiya. Allah maɗaukakin sarki ne jarabce ku da mu. Yawa, dama ba abin da kuke zai jira illa idal husnayn. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min indihi aw bi aidina.
Ko Allah ya azabtar da ku da kansa, ko kuma ya turo ire-iren mu su gasa muku aya a hannu. Yawa, to wannan kenan, ci gaba.
Ka ce in sassauta. Ya ce wa Annabi mutum ne irinsa, ka ce in sassauta. Ya jawo fitsari baya neman taimakon Annabi, ka ce in sassauta. Ya ce Shehu Tijjani ɗan damfara ne, ka ce in sassauta. Ya zagi Shehu Ibrahim, ka ce in sassauta. Kai malam, anya, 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 anya. Wallahi, wallahi, kun ga wai raddi da ake cewa ana yi wa Izala da biyu, kun san larurar da yake jawowa ka taɓa kashi in za ka wanke shi? Wallahi tallahi haka ne wannan larura yake jawo biyar raddi.
A ƙoƙarin da yake yi ne ya tozarta Maulana Professor.
Yawa, ka ji raddin Koza, raddin Koza ga Maɗata. Hauka, bari ka ji.
Da jifan kalmomin da ya masa, sai ya kuɓuta baki wanda yake godewa, yake cewa muna yaba masa mai girma gwamna kaza kaza, da ƙarshe sai masa zagin da bai wa Professor irin shi ba. In kuka lura, wanda aka yi wa raddin da wanda kuma ake godewa a cikin raddin, sai zama da zagin da aka wa wanda ake godewar ya linka na wanda ake wa raddi. Ina ne nukar zagin? Ya zagi gwamna da hadisi ma zage shi, domin ai dama manzo Allah ce inna Allah la yu'ayyidu hadha dina birrajulil fajir, birrajulil fajir. Kaga da hadisi bayan yayi wa gwamna, gwamna ya bata mana rai, ya cutar da mu a baya, to amma kun san daman cewa ai Allah yana taimakon addinin nan koda da fajiri, wato Ganduje fajiri a ma'anin Maɗatai wanda yake yaban ne yake ga fajiri da
Kaji yanda suke cin junansu? Koza yana ɗaye wa Maɗata hauka tsuliya a kasuwa, yana ɗaye shi, yana ɗaye shi, yana ɗaye shi. Wai ka zo kana gaya mana haɗin kanku, kanku a haɗe yake. A ina? A ina kanku yake haɗe? Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ƙarya kake yi, kanku ba haɗe yake ba, tsakaninku cin junanku kuke yi. Amma saboda munafurci da kuma bautan shehu da kuka saka gaba, shi yasa kawai sai ku ɓoye wannan, sai ku fito ma mutane da wani abu na daban. Tsakaninku cin junanku kuke. Mu mun san komi, barkaji, mun sani. Yawa, mu ko duk sabanin da kake gani tsakaninmu, wallahi tallahi, duk sabanin da yake tsakanin, wallahi muna darajanta wayannan malaman da kake kallo, bayan da kake ɗauka ba ne. Yawa, kuma yanzu ba za ka gane muna darajanta su ba, ka yi hawan kawara wa Bala Lau ka gani, ka ga yadda za mu yi da kai. Ka yi hawan kawara wa Sheikh Kabiru Gombe, ka ga yadda za mu yi da kai a satin nan. Ka gwada zagin ɗaya a cikin su ka gani, nan za ka tabbatar da cewa shi saɓani muke yi, amma suna da mutunci a idanunmu. Kuma ba wanda za mu haɗu da shi ba za mu mutunta shi ba, amma hakan ba zai hana idan mutum ya saba mu fito mu gaya masa gaskiya ba. Yawa, amma ka gwada, ba za ka gane cewa suna da mutunci, suna da gata a wajenmu ba, sai ka taɓa wani a cikinsu tukunna za ka gane baka da wayo, kuma shehunanka za su gane ba su da wayo a ranar. Ka gwada, ka jarraba ka gani. Yawa, shine.
Hadisi kuma ya zage shi da hadisi. Wai a ɗan lelan naka wanda kake wa godiya ya taimaka wa hukuncin ma nasara, amma shine fajiri da hadisi, ka zage shi da hadisi. Wai ka zage shi da hadisi, wala yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul salih, bir rajul fajiri wa Ganduje. Mugun zagin da kai wa Ganduje kenan a cikin. Amma abin da wai a cikin yake cewa za ka samu malami ya san Arabiya, ya san fikihu, ya san hadisi, amma bai san manzan Allah ba. To mu dai mun san har dawawin Maulana Professor ya rubuta dan yaban Annabi Muhammad. Mu mun ga abin da ya cikin manzan Allah. Ba laifi Malam Bakar Maɗatai in
Sako na gaggawa zuwa ga
Ga kuma mai raɓo ta, bari ya raba masa.
Wanda ya fito ya nuna rashin ladabi na gaba.
Yawa.
Ko shakka babu, Abubakar Maɗatai, kai kanka ka san babba babba ne, kuma ko gidan giya akwai babba.
Yawa.
Duniyar Musulunci ta shaida cewa Profesa Ibrahim Makari ba tsaran ka ba ne ko ba.
Yawa, yawa, yawa. Wai kai Gambo, kai dan gidan Gambo, jika bawan Shehu, kai wai baka san wani abin ya faru ba ne? Baka sani ba, baka sani ba. Kana jin abin da mai rabo ta yake faɗa wa Maɗatai akan wa? Akan wa ne? Akan Professor Makari, saboda su suna tare da shi. Ka zo ka ce mana kanku a haɗe yake, ta ina kanku yake haɗe?
Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Wallahi ƙarya kuke, kanku ba haɗe yake ba, kanku a tarwatse yake. Hasali ma a nan siyasa ta gwara kanku da hidimanku ta addini, kuma alhalin shehunku ya tsine muku albarka ma da kuka shiga siyasa, ya tsine muku albarka, ya ce duk wanda ya shiga siyasa tsinanne ne a cikinku. Ta ma kun je kun shiga, kuna zuwa gidajen masu mulki, yawa, kuna zuwa Government House, kuna zuwa palace na masu abin nan, kuna zuwa, kuma alhalin kun san ku tsinannu ne, duk wanda ya je tsinanne ne, ko riga kun sani, kuma kuna yi. Yawa, saboda haka mu ba wani ƙarya da wani ɗan dariƙa zai zo ya mana. Dara dara muke kallon kowa a cikin ku. Yawa, dara dara muke kallon kowa a cikin ku. Yawa. To mai rabota, ƙarasa ɗaye shi, ɗaɗɗaye shi, ɗaye shi kai ma.
Tunda baka ji kunyan fito ba, ka ɗauki maganganu marasa daɗi ka jefa a kansa ba, matsayin shi na babba da kai, to mu ma ba za mu ji kunyan zuwa mu mai maka da raddi akan kalamai da kai na rashin ladabi ba. Yan uwa, kamar yadda zan sanya muku yanzu, za ku gani, ku ji da kunnanku abin da Maɗatai ya yi a cikin janibin Profesa Ibrahim Makari, wanda ba mu taɓa tunanin haka daga gare shi ba. To kuma insha Allah rabbi zai girbi abin da ya shuka da hannunsa daga gare mu.
Yawa. To, kai ɗan tayi, ɗan kwikwiyon Tijjaniya, kai ɗan tayi, ɗan gambo, ɗan gidan, ɗan gida, ɗan gambo, bawan shehu. Ka ji abin da mai rabota yake faɗa? Yawa. Ya ce tun da bai ji kunyan hawa ba, su ba za su ji kunyan taka shi ba. Kuma zai girbe abin da ya shuka. Wa fa Maɗatai yake faɗan wannan magana? Akwai girmamawa a ciki? Ha? Ka ce kanku a haɗe yake, ku ba kwa yin haka. Waye suke yin haka? Ko duka wa'annan ka cire su a ɗariƙa ne? Ka cire su a ɗariƙa? Saboda kai ɗan tayi ne, ɗan kwikwiyo ne kai, baka san komi ba. Abin da yasa kaga bana kula ka, baka kai ba ne. Abin da yasa kaga bana kula ka, baka kai ba, kwanjin ka bai kai ba tukunna. Amma mai gidanka Ɓeran Faira da yake tura ka social media, ka tambaye shi ka ji, ka tambaye shi, zai gaya maka. Yawa, idan ka hau kan tsinin mu ba za ka sauka cikin sauƙi ba, bari in gaya maka. Yawa, kuma wallahi ba yin mu ba ne, yin Allah ne. Yawa, yin Allah ne shine. To, ƙarasa ɗaye shi mu ji. Fasa shi.
Bayan gaskiya ne.
Yawa.
Ba ma goyon bayan kowa sai gaskiya. In ka yi abin kirki, mu yaba maka. In ka yi abu wanda yake ba na gari ba, mu yi maka nasiha kuma mu yi maka raddi. Domin me? Saboda gobe kar ka sake. Saboda haka lalle lalle yan uwa, bari sanya muku mu ji.
Ka ce ba kwa yin raddi wa junanku, kai da mahaukaci mai gidanka Ɓeran Faira, kun ce ba kwa yin raddi wa junanku. Ƙarya kake, alhalin gashi ya ce ana kuna yin raddi. Kuna yin raddi. Kai kuma ka ce ba a yi. Kuma duniya tana kallon ku fa. Wannan abun fa ya faru ne a social media, duniya ta gani. Tsakaninku kuna cin junanku. Tsakaninku kuna munafunce munafunce da junanku. Kuna cin juna. Yawa. Wannan fa ba shine na farko ba, ba kuma shine na ƙarshe ba. Yawa. Shine. Ci gaba, ci gaba, ɗaye shi, ɗaye mata.
Sai raddi ya zo ya biyo baya, bari in sa muku kuji.
Yawa, to ka gani, ya ce raddi zai zo ya biyo baya. Ka ji wannan? Wannan da ya faru ne tsakanin Maɗatai da ga Ɓeran Faira, ga Koza, ga kuma magana da Professor ya yi. Aka suka zo suka cakuɗa, suka rugunzuma, suka ci juna. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Saboda haka bari mu je na gaba. Rigiman da ta barke a Abuja, wasu shehunai suka zo da Young Sheikh. Old Sheikh ya tattaka shi a cikin mutane kuma ya gaya masa magana. Gashi nan. Kuma ya ce babu haɗin kai akan munafurcin haɗuwan kai da kuke. Duniya ta ga wannan.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون.
Mu usul ɗinmu ya fi abin da ya raba mu ƙarfi.
Wannan maganan da yaron nan ya ɗauko a fahimta ta interfaith, bari ka ji abin da Old Sheikh ya masa, wanda wasu shehunan ne fa suka zo da shi.
Amma muna zaune ne ƙarƙashin jagorancin shehananmu wani da mu, sannan kuma muna tafiya ne babu wani saboda mu almajiran Shekana Ibrahim. Kamar an ba da dama yanzu da suke coordinating wani shahararren wanda bai kan hanya na akwai wahala ya neme ya ce ba shi dama ya yi wa waɗannan waliyan magana, amma ta cikin yaushe sai wani su turo yaushe ya zaunar da shehananmu ya yi su wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne.
Yawa. Kai bawan shehu, kana ji yanda ya ɗaya Young Sheikh? Shehunan ne fa, wasu shehunan suka ɗauko Young Sheikh da suka zo da shi wajen, kuma wannan Old Sheikh ɗin ya tashi ya ɗaɗɗaye shi, yawa, ya tozarta shi a cikin mutane, ya gwada cewa wanda suke amfani da shi da suke samun kuɗi da shi ba za su yi masa wannan aikin ba, kuma ya gwada ba alaƙa tsakanin ɗariƙa da mene da wato ainihin Izala. Gashi nan zai faɗa da bakinsa.
Wani mutane kuma wannan gifted child ɗin suka zaci nasu ne, suka yi ta kallonsa, suka yi ta kallonsa, suka zo suka gano yana ɗauke da abin da ba shi ne manufarsu ba, sai suka yi masa da shi. Eh mana, saboda haka yanzu masu yawo da yaushe su san inda za su kai yaushe nan ba yaushe ba da shi ko yaushe ya tafi a hankali don waɗannan.
Yawa, wai kana ji? Wai kana ji? Kai bawan shehu, kana ji me yace? Yace ba Young Sheikh ba ko Old Sheikh ne idan ya zo nan bai isa ya musu wannan ba. Wannan ya gwada a cikin ku akwai tarnaki, akwai rabuwan kai, kuma cin juna kuke yi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Mu kuma ba ma munafurci. Wallahi na rantse da Allah, har a wajen Allah bana kullace da shugaba Bala Lau, har a wajen Allah bana kullace da Sheikh Kabir Haruna Gombe. Ba wanda nake kullace da shi a cikin su. To me suka mun in kullace ka saboda me? Idan ka ga na fito ina yin magana raina ya ɓaci, an taɓa sunna ne. Kuma ba wanda wani ɗan ɗariƙa a cikin su zai fito ya zo ya ci mutuncin yau Bala Lau. Wallahi ban hau kanka ba a matsayin ka da ɗan ɗariƙa. Kuma ka jarraba ka gani. Yawa, ka jarraba ka gani, ka taɓa Sheikh Kabir Haruna Gombe, duk da abin da muke gani akan cewa sun samu zamiya akan fahimtar da suke da shi, ka gani in ka taɓa shi za mu barka. Yawa. To amma mu abin da aka ɗaura mu akai, ilimi ya tabbatar mana da shi, shine mene? Mu tsaya mu kare addinin mu kuma kare gaskiyarsu, amma ba shaksiyarsu za mu kare ba, saboda addinin mu daban, naku daban. Mu musulunci muke, ko kuma ɗariƙa kuke yi. Ka ji kenan. Saboda haka ka iya wa bakinka, a cikin ku akwai kwamacala, kuma muna da evidence, muna da fact, abubuwa muna da su ajiye, videos iri iri. In ka matsa gaba za mu tura, da mu tona ma asiri, da mu ɗaye ka, za mu buɗe masa zani a kasuwa. Yawa, bari ka ji. Yawa, mu ba a ƙarya kusa da gida, ba a ƙarya kusa da gida da mu akan mu, ba a ƙarya kusa da gida a kusa da mu. Ka san wannan kenan. Yawa.
Matukan muna coordinating, ba a sake samun wannan kuskure da za a zo a sa shugabanni mu a gaba ana cewa ye wato da izalatu da ɗariƙa abu ne.
Ka ji ko?
Da Izala da ɗariƙa ba abu ɗaya ba ne, kun ji? Kun ji ya faɗa? Wallahi tallahi ba abu ɗaya ba ne. Kuma wannan shine aƙidarsa. Ko ka ji ɗan ɗariƙa na gaya maka wannan magana, wallahi na wallahi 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 ya gwada maka yana tare da kai, wallahi wallahi ƙarya yake yi. Yawa. Saboda haka wannan ita ce matsayinsu. Izala da ɗariƙa ba abu ɗaya ba ne. Kuma wallahi ba abu ɗaya ba ne. Ɗariƙa da sunna ba abu ɗaya ba ne. Ɗariƙa da wanda suke kan wato manhaji na salafus salih wallahi ba ɗaya ba ne, har abada kuma ba za zama ɗaya ba. Wannan ita ce aƙidarsu, kuma za mu karanta a littafi da ka ji. Ina so in gama haska masa iya ƙaryansa ne ya ji. Bari ka ji. Ka ji wannan tsohon ya tabbatar da Izala da ɗariƙa ba ɗaya ba ne. To mu sake jin wani makiri ya fito ya zo yana gwada mana wai a zo a haɗu a zama abu ɗaya, alhalin a zuciyarku kun san ba mu da ku ba ɗaya ba ne. Kowa da hanyarsa, hanyar daban, hanyar jirgi daban yake da na mota. Yawa. Yawa. Kaga ya gama gargaɗi? Ka ce kanku a haɗe yake, ƙarya kake yi, kanku ba a haɗe yake ba, kanku a rabe yake. Hasali ma cin junanku kuke, ku ci wancan, ku ci wannan. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. To sai mu je zuwa ga nukutan da nake so zan yi magana na gaba, wanda ya magana akan cewa an yi rashin kunya Bala Lau.
Malaminsa, shugabansa, wanda a shekaru na haihuwa ma ya haife sa, a shekaru na haihuwa ma ya haife sa, ya zo na kalubalantarsa a kan irin abubuwan da suke. Kuma wannan ba wani abun damuwa ba ne, alhamdulillah, su ne suka jawo yaran suka ɗaura su a irin wannan, suka buɗe musu masallatai. Sai a zo unguwa masallaci kusa da kusa sai a buɗe wai dan a kishiyanci wata masallacin ko a kishiyanci wani masallacin.
Yawa. To akan wannan Yana cewa an kalubalanci mutum ko ana masa wani tambaya.
Sai a zo a buɗe.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da kowa. Shine imamul mursalin, shine shugaban manzanni, shine mutumin da zai fara tashi bayan an busa ƙaho, kamar yadda hadisi ya tabbatar da haka, fa akunu awwal man bu'isa, ni ne mutum na farko wanda zan fara tashi. Bari mu ji sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sukan tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ko kuma a'a, ba sa masa tambaya idan ba su gane abu ba. Mu tambaya muka tura ga shugaba Bala Lau, ya ce an gane gaba ɗaya, kuma yana magana ne a bisifa amma ga 'yan Najeriya gaba ɗaya yake magana a kansu. Mu kuma muka ce mu ba mu gane ba, ba mu gane ba. Tambaya ne wanda ni na tura shi zuwa gare su wanda zai amfane ni. Wannan tambayan na kafa dogaro ne da hadisi da Imamu Darimi ya fitar, wanda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito. Ya rawaito shi yake cewa, wato ainihin Abdullahi ibn Abbas ya ce, ma ra'aitu qauman kanu khairan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban taɓa ganin al'umma waɗanda suke da alkhairi irin sahabban Annabi Muhammad ba, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ma kanu yas'aluna illa amma yanfa'uhum. Ya ce ba su kasance suna yin tambaya ba face sai akan abin da zai amfane su. Abu ne wanda zai amfane ni, ya amfani dukkanin sauran matasa, wanda mu mun handugo danjan da yake so da hakan zai iya haifarwa sunna da cakwakiyan da da a sa sunna a ciki. Ta iya yiwa shi da shekarunsa da girmansa da shugabancinsa bai iya riska ba. Manzo Allah sallallahu alaihi akan bashi shawari. Allah ya yi masa umarni da wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr. Khandaq da aka tona ta, shawarin manzon Allah ne kuma shawarin sahabbansa ne? Bawan shehu daƙiƙi wanda bai san addini ba. To na yi tambaya ne ga abin da zai amfane mu, ya amfani al'umma gaba ɗaya. Ku kuma da kuka ga tambayan da na yi ta toshe muku hanyar da za ku samu wata barna nan da shekara 10 ku samar da ita wa sunna. To shine bari ka fito ka yi borin kunya, bari ƴan tsofaffin ƴan iska waɗanda suke shehunanku ne, ƴan giya, bugaggu, ruɗaɗɗu, sai suka turo ka akan ka zo ka yi mene? Ka zo ka yi magana ko? Ka zo ka yi magana. Doka taro abin da ba za ka iya ba, dan wannan faɗan ya fi ƙarfinka. Bari in gaya ma gaskiya. Saboda haka wannan hadisin yana cikin hadisin da na dogara da shi, yasa na tambayi shugaba Bala Lau akan cewa menene mu fa ba mu gane ba. Abin nufi, yayi mana bayani domin wato ainihin mu fahimta. Kuma ba laifi ba ne ba. Ba laifi ba ne ba dan na yi magana akan cewa amun bayani.
Mu a addininmu na musulunci kana iya tambaya. Akan tambayi Allah maɗaukakin sarki. Yawa. A tambayi Allah maɗaukakin sarki kuma ya ba da amsa a cikin Alƙur'ani mai girma. Yawa. Shine. So saboda haka tambayoyi da yawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To amma bari in ɗauki wato ainihin tambayan da zai fi dacewa da shigen irin tambaya wanda ni na yi a kan wannan. Bari in ɗauki daga cikin tambayoyi wanda aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ba da amsa. Ibn Usaimin rahmatullahi ta'ala lahu ya kawo bayanai wanda ya yi ishara akan tambayoyi da wato ainihin aka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abubuwa na addini. Akan abubuwa na addini wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan ba da amsa. Kamar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisin Anas bin Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya ce, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Ya ce, "Ka taimaki ɗan uwanka, shi aka zalunta ko shi yayi zalunci." Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba su yi shiru ba, saboda ba su gane ba. Ba su gane ba. Sai suka ce, qalu, suka ce, "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, haza nansuruhu mazluman." Wannan shi mun sani, da mu taimake saboda shi aka zalunta. Fa kaifa nansuruhu zaliman? Ta yaya za a yi mu taimake shi alhali shi ya zalunci? Kada sai ya ce, wato ainihin tamna'uhu an zulmi, shine ku hana shi yin zalunci. Ay ta'khuz fawqa yadayhi, ku yi riko da hannunsa ku hana shi. Me yasa sahabban manzo Allah suka yi tambaya? Mu yanzu mun zo muna tambayan shugaba Bala Lau. Shugaba Bala Lau mutum ne kaman kowa. Za a iya tambayansa abin da ba a gane na addini ba. Shi fa malami ne kawai. Yawa, ba Sha'abullahi al-Mukhtar ba ne shi, shi malami ne. Wanda in baka gane abu ba, aikin malami shine dama mene? Ka tambaya, ya ma bayani. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-kitabi wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Kuma idan ya ƙi yayi bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza zahara al-fitan wa sakata al-alim fa alayhi la'natullah." Idan fitina ta bayyana wacce ake ganin ta iya zama danja wa al'umma, malami ya sani yayi shiru, manzo Allah ya ce Allah ya tsine masa. To amma na baka uzuri saboda addinin da kake yi daban yake da addinin da muke. Mu addinin musulunci muke yi, kai kuma addinin Shehu kake a cikin ɗariƙa. Zan zo in karanta inda ba a baka daman kai tambaya ba, shi yasa kake ganin abin na maka wahala. Ka taho hadisi a cikin Sahihu Muslim. Ibnu Buraida an abihi radiyallahu anhu kala, yake cewa, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla salawati yawm al-fath. Yace manzo Allah yayi sallah a ranan Fathu Makka bi wudu'in wahidin, da alula guda ɗaya. Wa masaha ala khuffaihi, sai ya shafa akan khuffinsa. Fa qala lahu Umar, Umar sai ya ce masa, "Sana'atal yawma shay'an." Manzo Allah, yau ka aikata wani abu, lam takun tasna'uhu, baka kasance kana aikatawa ba. Umar ya tambayi manzon Allah. Kala, sai manzon Allah ya ce, "Amadan sana'atuhu ya Umar?" Ya ce, "Ina sane na aikata haka." Manzon Allah ya bashi amsa. Manzon Allah ya bashi amsa. Sai ka ce dan me yasa Umar zai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin sa na annabi da yake daƙiƙi ne kai? Lokacin da aka tambayi shugaba Bala Lau ya fito yayi bayani, raini aka masa? Ya fito yayi bayanin da al'umma za su gane asalin abun ga yadda yake. Raina shi aka yi kenan? Eh, raina shi aka yi. A wai raina shi aka yi. Allah ya sawake. Shi yasa idan kana mu'amala da mutumin da wawa ne, bai san addini ba, sai dai kawai ka yi haƙuri. Kaga wannan hadisi na Sahihu Muslim. Ibnu Umar radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito hadisi wanda mata suke tambayar manzo Allah na ba su amsa. Idan ka ce Umar matsayinsa ya kai a matsayinsa na sahabbai, to ga mata nan. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne wanda muke yake muttafaqun alaihi. Yace, ya ma'sharan nisa'i, manzo Allah ya ce ku taron mata, tasaddaqna, ku yi sadaka.
Wa aksarna min al-istighfari, ku yawaita yin istighfari. Fa inni ra'aytu kunna aksara ahli an-nar, ya ce na ga ku da yawan ku kuna wuta. Fa qalat imra'atun minhunna, wata mata tace, ya Rasulullahi, manzo Allah, wa malana ya Rasulullahi aksara ahli an-nar, me yasa muka kasance da yawa mu ɗan wuta ne? In ji wannan matan, mu mata me yasa ya kasance da yawa mu ƴan wuta ne? Kala, sai manzo Allah ce, tuksinna, kuna yawaita wato ainihin maganganu, wa takfurna al-ashir, kuna kafircewa mazajenku. Wa ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin, ya ce ban taba ganin wanda suke da ƙarancin addini, ƙarancin hankali da addini ba, aglabu li zulubbin min kunna, wanda suka rinjayar da hankalin mutum mai tunani da hangen nesa irin ku ba. Kadan ce, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, wa ma nuqsanul aqli wad din, to me kuma ƙarancin hankalin mu, me ƙarancin addinin mu, ya manzon Allah? Ta sake tambayar manzo Allah. Manzo Allah bai ce mata dan me yasa kike wannan tambayoyin ba, raini kike yi, kaza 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 ba. A'a, manzo Allah sai ba ta amsa. To shine tambayan da muke wa shugaba Bala Lau, ba mu gane ba ne, ya fito yayi mana bayani. Saboda mu abin da muka sani shine in dai Qur'an Convention an jingina ta zuwa ga addini, to bid'a ce. In dai ba a ce mata biki ba, daidai take da taron maulidin ku. Kuma a nan kuke so a yi shiru, ku samu wajen makalewa inda za ku zagi sunna, ku zagi malaman sunna, ku zagi malaman izala. Yawa, to ba mu ba da wannan ƙofar ba. Kai dan kwikwiyo, kai dan kwikwiyo, kai dan kwikwiyo, kai dan tayi, kai dan tayi, kai dan tayi, ka iya wa kanka. Wallahi wannan rigima ba za ka iya ba. Barin gaya maka, ka san kadara nafsi, ka san kanka. Ka je ka tambayi mai gidanka Beran Faira ya gaya maka. Ka je ka tambaye shi, zai gaya maka. Yawa, Allah ya sa mu gane. Saboda haka ya ce sai manzon Allah kala ya ce, manzon Allah ya sake bata amsa, ya ce amma nuqsanul aqli, ya ce amma ƙarancin hankalinku, fa shahadatu mar'ataini ta'dilu shahadatu rajulin, shaidan mace biyu ne yake matsayin shaida ɗaya. Fa haza nuqsanul aqli, ya ce wannan shine ƙarancin hankali din. Wa tamkusul layali ma tusalli wa tufdir, ya ce kukan zauna tsawon wasu shekaru ba kwa sallah, ba kwa azumi idan jini ya zo muku fi Ramadana, Ramadana. Fa hadha nuqsanud din, ya ce wannan shine ƙarancin addini din. Eh, wannan shine ƙarancin addini din. Kaji wannan? Saboda haka Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin At-Tamimi rahmatullahi ta'ala lahu ya ce wannan bayanin jawazu raf'il ishkali bis su'ali an sababil hukumi, wannan bayanin yana nuni akan cewa ya halatta ka bijiro da tambaya akan wani hukunci dan a maka bayani ka gane. Kuma binciken nan, wannan tambayan shi na bijiro wa wane? Wa shugabanmu, shugaba Bala Lau. Na bijiro masa da wannan tambayan. Yawa, a matsayina na musulmi, a matsayina na mai karantarwa, a matsayina na matashi wanda na kai na iya budewa in karanta, jarabawa na kenan. Yawa, yawa, alal aƙalli na kai shekara 17 ina iya buɗe abun karanta shi wa mutane su saurare ni. Wallahi na kai in buga masa wannan tambayan a gidan sunna ya saurare ni. Yawa, to saboda haka ka bar shiga abin da bai shafe ka ba, ka je kai fama kawai da bautan shehunku, ka je kai fama da bautan shehunku. Wannan kenan. Yace li annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam lam yunkir ala hazihi almar'a, manzo Allah sallallahu alaihi bai yi inkari ma wannan matan ba, allati qalat, wanda tace masa, wa malana ya Rasulullah aksar ahalin nar, me yasa muka kasance a cikin yan wuta? Manzo Allah ya bata amsa. Tace me yasa muke da ƙarancin hankali? Manzo Allah ya bata amsa. Me yasa muke da kaza? Manzo Allah ya bata amsa. Kaji kai dan kwikwiyo, kaji dan tayi, kaji. To wallahi mai gidanka bai iya ba, kai ma ba za ka iya ba. Ka koma ka je ka gaya masa. Yawa, ka koma ka je ka gaya masa, ka koma ka je ka gaya masa, ba za ka iya ba. Yawa, in ka ɗebo da ta gasa ka, in ka ɗebo da ta tafarfasa ka. To amma ban yi mamaki ba, taho cikin Jawahirul Ma'ani. Ku saboda addinin ku ba a tambaya, in kuma an yi tambaya laifi ne, an yi tambaya laifi ne. To bari mu baka amsa. Eh, bari ka samu amsa. Eh, bari za ka samu amsa cip cip, za ka samu. Eh, za ka samu. Ku ba a tambaya, kazalika kuma ba a yadda wato ainihin ka bugawa shehu tambaya ba, ko ka masa wani magana, ka tambaye shi akan wani abu, ko kuma ka yi inkari ma shehu ba. Yawa, haka yake a cikin Jawahirul Ma'ani. Taho Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani Dabaibayayyen littafi kaman Bible ɗin Hausa, dabaibayayyen littafi kenan. Wannan littafin yadda ka san Bible ɗin Hausa haka yake. Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, taho bugun Darul Fikir, shafi na 323, ya ce alfasul tasi ashara fi tahzirihim, wajen gargaɗi da ake muku, min mukhalafati shekhi, akan ku saba wa shehu, ba'da imtisali awamirihi, bayan kun bi umarninsa, hadiran kana au ga'iban, yana nan ne ko baya nan, wal i'tiradi alaihi sirran wa jaharan, da inkari wa shehu a bayyana ko a ɓoye. Kaga ku ba ku da wannan a addinin ku, mu kuma muna da wannan a addinin mu, muna da shi. Allah ma ya yabe mu da wannan: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kaji kenan, wa tanhauna 'anil munkar. To amma zan tabbatar maka da kai ka ma fita a cikin ɗariƙan, saboda kai da kake ɗariƙan Tijjaniya, me ya haɗa ka da magana akan yabon Balalau? Ka ce an yi magana akan wanda ya magana kansa bai wuce sa'an ɗansa ba. Ka san ka fita a ɗariƙa sanadin wannan magana? Waye ce ka je ka yi ɗariƙan? Waye ce ba ka je ka ji an yi ba daidai ba ma jagoran Izala mai faɗa da ɗariƙa? In kai haka ka fita a ɗariƙa. In kai haka ka fita a ɗariƙa. Yawa, kuma yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma dan karanta maka kuma zaka ji. Daƙiƙi kawai. Ɗan gambo bawan shehu. Yawa. Yace fa aqulu, zan ce wa billahi tawfiq, wa huwa al-hadi bi mannihi ila sawa'i tariq. Yace ilam, ka sani, la shay'a adarru alal muridi, ba wani abu wanda yake cutar da muridi min mukhalafatil ashiyakh, irin ya saba wa shehunansa. Mu kuma saba wa shehunan mu baya cutar da mu. Wallahi akwai fahimtoci da yawa wanda ba ma tare da malaman mu, kuma muna zaune lafiya da su, kuma muna girmama su. Yawa, duk duniya ta sani. Yawa, matsayar da na ɗauka a matakin farko dangane da Muhammad bin Muhammad na Suleja ba irin matsayin da malami na ya ɗauka ba kenan. Kuma yana kallo ina yi wa yaron raddi mai zafi a daidai lokacin da shi aka ce ya ja layi akan yaron, ya ce ba zai ja layi a kansa ba. Kuma yana kallo ina yin raddi wa yaron. Yawa, kuma bai ce mun dan me ba, ya san kuma na saba wa fahimtarsa. Yawa, ya sani. Yawa, kuma hakan bai taba komi tsakanina da shi ba. Yana nan a matsayinsa na malamin da ya karanta da ni, kuma ina masa addu'a da fatan alkhairi, kuma ina mutunta shi. To ku ba ku da wannan. Duniya ta gani, Malam Aliyu, rashin ziyarta da malaman Izala ba su yi ba dakta ba. Dakta ya zo ya yi magana, ba su yi kara ba. Ya ce duk da ziyarar ba wajibi ba ne. Ya faɗi fahimtarsa akan cewa ba wajibi ba ne, amma da ya kamata a ce sun gaida ɗan uwansu mabocin da'awa. A ranan Malam Aliyu yana da fahimtar da ya saba wa Dr. Idris Abdulaziz akan kujeran Dr. Idris Abdulaziz malaminmu. Ya zo ya zauna, ya ɗauko Fathul Bari, ya karanta fahimtar da ta saba wa na malaminsa dakta akan kujeransa, a majalisinsa, a masallacinsa, a gaban ɗalibansa. Ya ce shi yana da fahimtar wajibi ne, kuma ya karanto dalilansa a cikin Fathul Bari. Ya saba wa malaminsa, kuma ba abin da ya faru, kuma ya ci gaba da karantarwa a majalisin. Ku babu wanda ya isa haka da dukan Tijjaniya, da in kai haka ka zamo zindiki a ɓangaren Tijjaniya, ka zamo kayi ridda a Tijjaniya. Fasikai, fajirai, sai ku zo kuna gaya mana wai ku kuna gina mashin ku, kuna gina mashin ku. Kai tashi, ba mutane waje mala. Yawa, saboda haka sai ya ce wato ainihin wa tarki ta'azimihim, ka bar girmama shugabanka, shehunka, wa ihtiramihim wa adami qabuli isharatihim fi ma yushiruna bihi ilayhi. Qala fi tufati, ya ce fal adabu allati tatlubu min al muridi fi haqqi shekhi, abin da ake nema ga muridi a haƙƙin shehunsa, aujabaha ta'azimuhu wa tawqiruhu zahiran wa batina. Dole ne an wajabta masa ya girmama shehunsa a fili da ɓoye, wa adamul itiradi alaihi, kuma kar yayi jayayya da shehunsa ko da gaskiya ne, fi shay'in, akan wani abu wanda ya gani, fa'alahu, shehun ya aikata, walau kana zahiruhu annahu haramun, ko da wannan abun a zahirinsa haramun ne. Wallahi wannan karatun gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, gashi nan, wallahi gashi nan mala, ga karatun nan gashi nan, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani. Ka je ka duba shafi na 323 ka sha kallo. Ko da abun nan kana ganin haramun ne, ba a yadda ka saba ma wani, ka saba wa shehun ka ba. To mu babu da wannan a gidan sunna. Wallahi duk malamin sunnan da ko kakanmu ne shi, Ya saba, to za mu fito mu faɗi mene? Mu faɗi matsayar mu. Za mu faɗi matsayar mu. Yawa, za mu faɗi matsayar mu. Za mu faɗi matsayar mu. Yawa, za mu faɗi matsayar mu. Da fahimtar mu za mu faɗa. Yawa, wannan shine. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Ka ji wannan? Yawa. Sai ya ce ko da yana ganin haramun ne, dole ya bi shi. Saboda haka wa minha Allah ya qauda wa shehu waqifan, ba a yadda ka zauna ba shehun ka na tsaye. Wala yanamu bi hadrati illa bi izni, baka isa kai bacci ba sai shehun ka ya baka umarni idan na nan. Ka ji ba? Fi mahallin darurat, fi mahallin darurat, a waje na lalura, ka kaunihi ma'ahu fi makanin wahidin, kamar kana tare shi a wani waje guda. Wallahi ba shehu ba, kowa sai dai ban ji bacci na ba, zan ce a malam nan dan kwanta. A to gaskiya ne ai malam, kai zaka zauna kai. To wannan shine tarbiyyar da ku aka muku. Saboda haka kar ka ji mamaki, kar ka ji mamaki. Yawa, ku an daura ku akan bautan shehunan ku ne. Yawa, mu kuma a'a, mu an daura mu akan bautan Allah da biyayya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Yawa, saboda haka kai bawan shehu dan gidan Gambo, ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Wannan rigiman ba za ka iya ba, barin gaya maka. Ka ɗebo ruwan dafa kanka, ba za ka iya ba. Wannan rikicin ya fi ƙarfinka, ka haƙura, ka janye. Barin gaya maka, tun da wuri ka janye ta. Yawa, wannan kenan. Akwai wata magana da ya faɗa, ina so barin ɗan haska maganan, daga nan sai mu abin nan, sai mu je nukuta na gaba. Sai na ɗan haska muku maganan ku ji da bakinsa abin da ya faɗa. Na
Masallacin dan haka ake zuwa, sai a zo a buɗe, sai a ba su kuɗi kamar wannan yaro sai a bashi. To yau tun kafin a je ko ina, gashi an zo, su yaran su ne suka zo suke kalubalanta su. Yanzu kamar wannan wace zai zo yana kalubalantar Balalau fi sabilillahi. Wannan wace irin aƙida ce? Wace irin addini ce wannan? Addini ba ganin girma, ba girma ba.
Yawa, ka ce kaman haka za a zo ana kalubalantar Balalau.
Wannan shekaru
Kana gwada cewa Balalau girmansa ya kai kar a kalubalance shi, shugaba Balalau. To ka fita a ɗariƙa. Don kuwa in ka yabi shehu, ka yabi wani shehu a cikin ɗariƙa ma, ka yabi wani shehu a cikin ɗariƙa ma, to ka fita. Ballantana kuma ka je ka cikin Izala ka yabi wani shehu, shehun Izala ka je ka yabi shi, ka fita. Bari ka ji. Yawa, ka fita. Yawa, bari in karanta maka ka ji. Ka zo Alfaslu Assani wal Ishirun, a shafi na 334, yana cewa wato ainihin ya ce fi ilamihim bi annahu la budda li kulli murid sadiq an yaktasira ala qudwatin wahidatin. Ka takaita akan abun koyinka guda ɗaya. La yatashawwafu wa la yattaji'u ila ghairihi wa la yazuru waliyan min al-awliya'i al-ahya'i wal amwat. Ba a yadda ka kai ziyara ma wani waliyi daga ciki yana raye ko kuma ko na mace ba. Wai haka ne kuke cewa kuna da haɗin kai? To waliyi ma kana da waliyinka, ba a yadda ka kai ziyara ma wani waliyi ba yana raye ko na mace ba, ba a yadda ba. Shine akwai haɗin kai? Tasabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ƙarya kuke yi, cin juna kuke tsakanin zawiyoyinku, akwai gaba da juna a tsakaninku. Eh, yawa, shine. So saboda haka faqulu ya ce sai ka ce, ya ce nace wa billahi tawfiq wa huwa al-hadi bimannihi ila sawa'i tariq. Sai ya ce i'lam, ka sani, anna al-iktisara ala shaykhin wahidin la yata'addahu ila ghairihi shartun lazimun fi tariqi ahlillahi. Yace lalle ka sani, ka takaita akan shehun ka guda ɗaya, ba za ka ƙetare ka je kan wani shehu ba, sharaɗi ne zartacce akan ɗariƙan ahalullahi. Wala budda li kulli muridin sadiqin min iltizamihi, dole ne kowane muridi ya lizimci wannan. Wa illa fala sabila ila alwusuli albatta, ba zai taba yin wusuli na har abada ba in yaki wannan. Illa an tudrikahu inayatan rabbaniyya sabaqa bi sabqi mahabbatan ilahiyya. Qala sayyidi Muhammad Mubarak fil Ibriz wa samitu ya'ani wato aini al-Qutb Abdul Aziz, wato aini Abdul Aziz yaqulu radiyallahu, ya ce innal abda, ya ce kaga bawa, la yanalu ma'rifatillahi, ba zai samu wato ainihin sanin Allah ba hatta ya arifa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam, har sai ya san manzon Allah. Wala ya arifu sayyidul wujudi, ba zai san manzon Allah ba hatta ya arifa shehu, har sai ya san shehunsa.
Wala ya'rifa shehu hatta yamuta nasu fi nazarihi, ba zai taba sanin shehunsa ba sai ya yadda kowa ya mai da shi kamar macece ne. Fala yuraqibuhum wala yura'ihim, ba ruwansa da wani, kuma ba zai yi koyi da wani ba, ba kuma zai bibiyi aikin wani ba cikin malamai ba. To ka zo ka ce bai kamata a yi wa Balalau haka ba, shugaba Balalau haka ba, ko ka sa a ɗariƙar Tijaniya ka fita, ka warware ɗariƙanka, ka warware ɗariƙanka, ka warware ɗariƙanka, ka warware, ka warware. Me kai ka zuwa ga yaban wani malami? Me kai ka zuwa ga yaban wani malami? Kuma gargaɗin da shehun ya maka baka ji ba kenan a cikin Jawahirul Ma'ani, baka ji ba, kai baka ji ba. Yawa, ka je garin Barbara ka dawo da ciki. Ka zo cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 324. Yawa, wannan a shafi na 334 wanda muka karanta, shafi na 334 yana faɗa, ya ce wa min shartil muridi ay yakuna baina yaday ash-shaykh, yana cikin sharaɗi, yana cikin sharaɗi na wato ainihin muridi, ay yakuna baina yaday ash-shaykh, ya zamo a gaban shehu, kalmayyiti baina yaday al-ghasil. Gashi nan, yanda ka san wato ainihin gawa ne a gaban mai wanka. A shafi na 324, a shafi na 324, gashi nan karatu ne a zube. Sai ya ce in gasala uduwan min a'daihi qabla uduwin akhar aw harraka aw tasarrafa fihi kaifa yasha'u bima yarahu min al-maslahati fala yaqtur alayhi khatiru al-i'tiradi. Idan ya juya shi duk inda yake, ya fara juya damansa akan hagunsa ko ya juyo hagunsa akan damansa, bai halatta ya masa magana akan wani abu, bai halatta. Kaji kenan. Saboda haka ya ce walau ayanahu qad khalafa shari'a, ko da kuwa ya ƙarfafa shi akan wani abu ne da ya saba wa shari'a, fa innal insana laysa bima'sumin, to ya gane cewa mutum ba masumi ba ne. Wala yajisu baina yadayhi, ba a yadda ka zauna a gaban wato ainihin shehunka ba. Wala ya tahammal fihi qawlu qa'ilin, ba a yadda ka ɗauki maganan wani a gaban shehunka ba. Wa ya ce ka je ka girmama Balalau? Wa ya ce ka je ka girmama Balalau kana cikin dariƙa? Wa ya ce? Wa ya ce ma? Ka fita a dariƙa, ka fita a dariƙa, ɗinɗirin ka kuma fitar da kai. Sai ya ce wa idza arafa lahu aduwan, idan ya gane cewa lalle wanda yake magana da shi abokin gaban shehu ne, kuma wallahi Balalau na gaba da wane? Na gaba da Inyasi, dan aqidarsa ba aqidan Inyasi ba ne. Kaji? Sai ya ce fal ya hajurhu, to ya kaurace masa, fillahi ta'ala, ya kaurace masa tsakaninsa da Allah. Wala yujalisuhu, ba a yadda ya zauna da shi ba. Wala yu'ashiruhu, ba a yadda ya rayuwa da shi ba. Ka zo kana yaba masa, me alakan ka da jagororin abin nan, Izala? Me alakar ka da su? Me alakar ka da su? Ka fita a dariƙa. Yawa. Ɗan Gambo, ka fita a dariƙa. Ɗan Gambo, ka fita a dariƙa. Ɗan Kwikwiyo, ɗan Tayi, ka fita a dariƙa. Yawa. Saboda haka dariƙa bata baka umarni ka je kai wannan shishigin ba. Yawa. Ka je kai wannan shishigin ba. Saboda haka na gaya maka, ka iya wa kanka, ka iya wa kanka. Wannan rigiman ba za ka iya ba, tafi ƙarfinka. Ina baka shawari, ina baka shawari, ka fita a cikin wannan ɗari, a cikin wannan mene, a cikin wannan rigima. Ba za ka iya ba. Tunda kaga duk giggiwa da rashin hankalin mai gidan kaberan faira ya haƙura, to kai ma dole ka haƙura. Bari in gaya maka. Yawa, shine. Saboda haka yana cewa, yawa, ka dawo a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, shafi na 335, ya sake cewa, ƙala Shehu Jibril, yake faɗa, Al-Kharmabazi rahimahullah, ya ce wa ya ta'ayyanu rabtul qalbi bi shekhi, ana so ne ka ɗaura zuciyanka da shehunka kawai, min tariqil idarati wal mahabbati, ta yayin juyawanka da ƙauna. Fa ta'lam annaka fi himayatihi, ka sani kai kana ƙarƙashin tsaron shehunka ne, wa wilayatihi, da kuma soyayyarsa, wa zilli ri'ayati, da ƙarƙashin inuwan kariyarsa, fi jami'il awqati, akan dukkanin lokuta. To kai ka cire wani lokaci ka yabi wa? Ka yabi shugaba Balalau, kuma kana ɗan dariƙa, ka fita dariƙa, ka fita. Ɗan Kwikwiyo, ka fita. Ɗan Tayin yan Tijjaniya, ka fita, ka fita, ka fita. Yawa, ka fita. Yace fatamassak fi hazihi tariqa, kai riko da wannan dariƙan, bi amrihi, da umarninsa, wa irshadihi, da kuma nusantarwansa. Wallahi ta'ala yahfazu awqataka wa ahwalaka bi wasitatihi, wai Allah ne kiyaye ka da lokacinka da al'amuranka ta hanyarsa. Wa yakunu batinuka mutawajjihan ilaihi, cikinka sai ya zama kana fuskantar shehu ne da shi, shi kuma shehu sai ya fuskantar da kai.
To ba haka muke ba, saboda addinin mu daban, naku daban. Mu addinin Musulunci muke, inna dina inda Allahi Islam, ko kuma addinin Shehu kuke yi. Kuna da abin da yake sa ku a cikin addinin, kuna da abin da ke cire ku. Yawa, ana karɓan a ɗariƙan ku, mu kuma ba karɓan komi. Musulunci ba karɓan Izala, Musulunci ne kawai. Mu Musulunci ko muke kira a kansa, ba ruwanmu da ƙungiya, ba ruwanmu da kungiyanci. Shugaba Balalau ina girmama shi, ina mutunta shi, kuma ba za ka san ina girmama shi, ina mutunta shi, ina ganin mutuncinsa ba sai ka yi giggiwa. Yawa, sai ka yi giggiwa ka shiga mutuncinsa tukunna da ka gane baka da wayo a ranar. Ka kuma jarraba ka gani. Yawa, ka kuma jarraba ka gani. Wallahi ina ganin mutuncinsa har yanzu, ina ganin mutuncinsa hajibi. Yawa, duk da akwai saɓani tsakaninmu da shi, yana yi wa malaminmu abin da ba ma so, amma duk da haka rigimar da ke tsakaninsa da malaminmu ba rigimar mu ba ne. Ba za mu shiga ba sai abin da ya shafi addini. Wannan aka tarbiyantar da mu. Yawa, Allah kenan. Saboda haka dan tayi ka iya wa kanka. Na gama da kai a wannan babin, bari mu je babi na gaba. Maganar ka na gaba shine cin mutuncin da kake ƙoƙarin yi wa Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. Bari zan warware ka. Ya faɗi magana ka ce ƙarya ne. To za mu ji da shi da Shehu Tijjani waye makaryaci a wajenka. Dan Shehu Tijjani ya tabbatar da magana a wajeje daban-daban. Mu ji.
Shekarun da a wanda shekarun ma gode da Allah ya ba mu shehunai murshidai wanda suke shiryar da mu zuwa tafarkin Allah, tafarkin Annabi Muhammad. Yanzu yaushe rabon da kaji wani daga cikin su ya ɗauko littafi ya sa yana sai dai ko a zo na kare shakhsiya?
Ƙarya kake yi.
Su ahli suna
Ƙarya kake yi. Wallahi na gama littattafai ɗai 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 guda 25 daga dawowa daga makaranta. Kaya 'yan kwanakin nan daga wancan shekaran kawai, daga wancan shekaran rigimar iyaka na abudu wa iyaka na sta'in, bayyana fuska na a social media, littattafai nawa na gama? Littattafai nawa na gama? Na gama Fatawa Muhimma ta tallaku bi salat, na gama Raf'ul Malam an A'immatul Alam, na karanta Talbis Iblis. Yawa, saboda kusan kullun karatu muke yi tsakanin karatun social media da sauransu da wane da na masallaci. Yawa, ehem, ka ji wannan. Yawa, mun zo mun yi Akhlaqur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na zo na yi mujizozi 1000 na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na karanta wasu mujizozi a cikin littafin. Yawa, mun karanta qawaidi daga farko har ƙarshe. Yawa, mun zo mun yi Ittiba'us Sunna na Sheikh Ahmad bin na Sheikh Usman bin Fodiyo. Duk suna nan akan abin nan, akan social media. Ka hau Facebook zaka gani, amma hakan bai baka lasisin kar kai ƙarya ba. Makaryaci, mahayinci kawai. Lum'atul Sharhu Lum'atul Itiqad na karanta ta daga farko har ƙarshe. Yanzu haka kuma na zo na karanta Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a a shekara ɗaya nan fa, 'yan tsakanin nan kawai. Yanzu kusan littattafai shida, ka irga suka gani, ko tara a 'yan tsakanin nan kawai. Yawa, yanzu muna karanta, yanzu da na gama Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a, yanzu haka na sa littafin Sharhu Usuli Sunna na Ahmad bin Hanbal ina karantawa. Ka ce ba ma karantar da sunna, yaushe ka ji rabon da karantar da sunna? Makaryaci kawai, makaryaci. To ka irga littattafan da na karantar da su ni kai na kawai. Yawa, a cikin shekara ɗaya daga bayyanan fuskata kawai a social media. Yawa, kaga na yi Talbisi Iblis, kaji ɗaya. Raf'ul Malam ani A'immatul Alam na karanta shi daga farko har ƙarshe. Mu'jizozi 1000 na Annabi Muhammad na karanta mu'jizozi ɗaya ɗaya kusan 150 na karanta cikin littafin. Muhadarori biyar na masa. Yawa, na karanta Akhlaqur Rasul sallallahu alaihi wasallama, na karanta qawaidi daga farko har ƙarshe. Na sauke littafi na Fatawa Muhimma ta ta'allaqu bis salat a cikin mene, a social media, karatun social media. Na sauke littafin Ittiba'us Sunna na Sheikh Usman bin Fodiyo. Na sauke littafin Sharh Lum'atul Itiqad na Ibn Qudama. Na sauke littafin Aqidatu Ahlus Sunnati wal Jama'a na wato ainihin babban malami, wato ainihin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin. Kazalika na zo na karanta, ina karanta littafin Al-Faqih wal Mutafaqqih na Khatib al-Baghdadi, kaji 10. Yanzu haka na saka Sharhu Usuli Sunna na Ahmad bin Hanbal, littattafai 11. Ka ce ba ma karantar da sunna, ba ma karantar da sunna, kai muke karantarwa? Makaryaci kawai, maha'inci. In ba sunna muke karantarwa ba, gidanku muke karantarwa? Dan rainin wayo kawai. Allah ya sawake. To bari mu je gaba. Rashin kunyan da yawa wa Sheikh Ahmad Tijani Guruntum zan gwada masa wajen, shine maudu'i na ƙarshe.
Kare sunna, yaushe rabon da kai suna kare sunna?
A gashi mun gaya maka ai sunna kan kullun cikin kare ta muke, kuma shi yasa muka zama muku sunna. Bari ka ji kai, sunna kullun cikin kare ta muke muku, shi yasa muka zame muku wato ainihin Wato ainihin muka zai muku macijin cikin kaikayi, kun rasa yadda za ku yi. Yawa, sai dai ku ci junanku. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta.
Suna faɗin yanzu ka ji magana a ya ce ba ku gane ba ne, sai ce a wai ba su gane ba. Yawa malamin su cewa ba su gane ba.
Eh, na faɗa masa cewa ba mu gane ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa ba a gane ba, yayi bayani. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da kimarsa yayi bayani, ya ce wa sahabbai kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Suka ce wala anta ya rasulullah, saboda ba su gane ba. Suka ce hadda kai ya manzon Allah? Ya ce eh, wala ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, saboda ba su gane ba. Ni ma bai dan ban gane ba, na ce wa Balalau ban gane ba, shugaba Balalau. Na ce shugaba Balalau ba mu gane ba, ai mana bayani. An ce wa manzon Allah ba a gane ba, yayi bayani. Shugaba Balalau in aka ce ba a gane ba yayi bayani, shine a masa laifi? A dariƙa kenan, amma ba gidan sunna ba, a dariƙa kenan. Saboda haka kar ka je ka ibo kwama calanku na bautan shehunai ka zo ka kama da cikin sunna. Daƙiƙi kawai wanda bai fahimci addini ba. Na'am.
Addini ya koma wasa, ya koma warki. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, bari ka ji.
Shine shi magana za mu yi akan shi wannan yaro yanzu.
Bari ka ji ƙaryar da zai yi wa Sheikh Ahmad.
Ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya. Daga lokacin da ya karɓi ɗariƙa, Allah zai sa mala'iku su rubuta sunansa aljanna, babu hisabi, babu azaba. Idan mutum ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, daga lokacin da ya karɓi ɗariƙa, Allah zai sa mala'iku su rubuta sunansa aljanna, babu hisabi, babu azaba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, kun ji wani sabon karatu kuma yau wanda sun yin dariƙar ba mu taɓa jin su da wannan karatun ba, ba mu san ana aka ciro wannan karatu ba.
Ƙarya kake yi.
Wanda ku damuwar ku dai a ce wai yau ku a zaton ku za ku iya bushashe hasken dariƙa, ko ku ce yau ku sa a daina yin dariƙa a bayan ƙasa, wanda ba ku haifu ba har yanzu, har yanzu ba ku haifu ba. Yanzu wannan magana da kake faɗa wanda ya saba da maganar masu dariƙa, wannan magana taka ta saba da maganar masu dariƙa. Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
Ce to bari mu gwada maka.
Mujaddadin dariƙa a wannan zamanin. Abin da yake faɗa.
Ka ce maganar da aka faɗa an saba maganganun ɗariƙa. Wannan yaron, Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka idan mai shiryuwa ne kai. To bari mu zo mu gwada maka inda ba a saba wa maganganun ɗariƙan ba. Ga kuma ƙur'anin ɗariƙan nan, shine mene? Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Bari mu zo. Jawahirul Amani, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Ka ce wannan maganan babu ita, to za mu gwada maka akwai magana kan akwai shi a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma zan to har Ifadal Ahmadiyya zan gwada maka akwai magana. Yawa, shine fajirin yaro kawai, fasiki, maƙaryaci, maƙiyin addinin Allah, wanda suke so sai sun batar da mutane. Allah ya shirye ka in mai shiruwa ne kai, in ba mai shirya ba ne Allah ya mana maganin ka. Alfasul sani, ka taho cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, Alfasul sani, a bugu na Darul Fikir, shafi na 55, yana cewa fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi wa sifatil muridi wa halihi wa ma yaqta'uhu an ustazihi. Yana magana ne akan falalan wuridin da Allah ya tanada wa Shehu Tijjani, da irin siffan muridi, da abin da Allah madaukakin sarki ya ajiye wa muridi tare da malaminsa. Faqul, ya ce nace wa billahi tawfiq, Allah ya datar da mu, wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i sadari. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce wai akhbarani sayyidul wujudi, ya ce wai manzon Allah ya bashi labari sallallahu alaihi wa sallam, ya kazatan lama naman, a farke fa ba fa bacci ba, a farke fa ba fa bacci ba, a farke fa ba fa bacci ba, sai da fa maimaita ya kazatan lama naman, a farke ne ba a bacci ba aka bashi labari. Kana ji ka ce babu, to ka saurara ka ji. Ƙalali ya ce manzon Allah ya ce mun anta minal aminin, wai Shehu Tijjani kai ɗin kana cikin amintattu.
Wa kullu man ra'aka min al-aminin, duk wanda ya ganka shi ma yana cikin amintattu, in mata alal imani, idan ya mutu akan imani. Wa kullu man asana ilayka bi khidmatin, duk wanda ya kyautata maka da hidima kai Shehu Tijjani, wanda ya sayi gari ya kai gidan Shehu Tijjani, wanda ya wa Shehu Tijjani ɗinkin sallah, wanda ya sayi hula wa Shehu Tijjani, wanda ya sayi gari ya kai gidan Shehu Tijjani. Kaga Shehu Tijjani ya zamo ɗan kwaram, ya zamo mabaraci, ya zamo mabaraci, ya zamo mai bara, ya zamo ɗan maula. Ya ce wa kullu man at'amaka, dukkanin wanda ya ciyar da kai abinci, yadkhuluna aljannata, dai shiga aljanna bila hisabin, babu hisabi, wala iqabin, babu iqabi. Matsiyaci, maƙaryaci, ka zo ka ce Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya karanta, ka ce ba haka ba ne, ka ce babu. Gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani nan, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani a shafi na 55. A zo kana cewa wai babu, ka ce babu. Yawa. Saboda haka ya ce da su shiga aljanna babu hisabi, babu iqabi. Sun maƙala radiyallahu anhu, wai sai ya sake cewa, sun maƙala radiyallahu anhu, sai ya ce falamma ra'aitu ma sadara li minhu min al-mahabbati, lokacin da na ga irin wannan soyayya da na samu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa saraha li biha, kuma ya bayyana min ita, tazakkartul ahbab, ya ce sai na tuna masoyana, wa man wasalani ihsanuhum, da waɗanda suka kyautata min, inji Shehu Tijjani, wa man ta'allaka bi bi khidmatin, da wanda suka tsaya suka min hidima, wa ana asma'u aksaruhum yaquluna li, na ji wasu suna cewa nuhasibuka baina yaday Allahi in dakhalna nara, suna cewa wallahi za mu yi hisabi da kai a gaban Allah in aka samu a wuta, wa anta tara, kana kallo. Fa aqulu lahum, sai nace musu la aqdiru lakum ala shay'in, ba zan iya muku komi ba. Falamma ra'ayna minhu sallallahu alaihi wasallam hazihi almahabba, lokacin da na ga soyayyen da suke mun irin wannan, sa'altuhu li kulli man ahabbani, sai na tambayi manzon Allah akan dukkanin wanda yake so na, walam yu'adini, bai yi gaba da ni ba, ba da ha bayansa, wa li kulli man ahsana li bi shay'in min miskali zarratin, da duk wanda ya kyautata mun guyalla da ƙwayan zarra, fa aksara ko sama da haka, walam yu'adini, bai yi gaba da ni ba, wa akadtu zalika, na ƙarfafa haka, wa at'amani, ya ciyar da ni ta'aman abinci. Ka radiyallahu anhu, sai ce kulluhum yadkhuluna aljanna, ce dukkan wayannan da su shiga aljanna bila hisabin, bi ghairi hisabin wala iqabin, ba tare da hisabi ba tare da iqabi ba. Kaji yawa, kaji. Amma me kake faɗa? Ka zo Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya karanta, ka ce ba haka ba ne, ka ce babu, ka ce babu. To da kai da Shehu Tijjani waye makaryaci a tsakaninku? Kai ne makaryaci tantirin tsinan ne maha'inci. Yawa. Saboda haka wannan yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma ba waje ɗaya ba, akwai wajeje da yawa. Yawa. Saboda haka gashi nan ya maimaita man at'amaka yadkhulul jannata bila hisabin wala iqabin, ya sake maimaituwa kulluhum yadkhulul jannata bi ghairi hisabin wala iqabin, dukkaninsu wanda suka masa hidima ya ce za su shiga aljanna babu hisabi babu iqabi. Ka fito kana ƙarya wa mutane, fajiri, fasiki, kawai maha'inci. Yawa. Saboda haka ka iya wa kanka. Yawa. Wannan a cikin Jawahirul Ma'ani kenan. Ka ji ɗaya? To taho Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya ka gani. Yawa. Taho Ifadal Ahmadiyya. Yawa. Taho Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya. Yawa. Ka ji ƙaryan da Shehu Tijjani ya yi a nan wajen. Shehu Tijjani me ya ce? Yace aqulu lahum, taho cikin Ifadal Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya, wannan littafin. Gashi nan. Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adal Abadiyya, taho gashi nan. Yawa. A shafi na 50 daidai. Shafi na 50 daidai. Yace aqulu lahum, ya ce zan ce musu, kama qila fi Aliyin, kamar yadda aka faɗa wa Aliyu. Wai shi Shehu Tijjani dai faɗa, yana faɗa wa mutane kamar yadda Aliyu aka faɗa a kansa. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Hum qasimun nar, su Aliyu su ne suke raba wuta. Su suke raba wuta. Yace man ahabbana, su ne rabon wuta kenan. Duk wanda ya so mu, yuqalu lahu, da ce masa udkhulul janna, ya shiga aljanna. Wa man abgadana, duk wanda ya kyamace mu, Mata ala zalika, ya mutu akan haka, yuqalu lahu udkhulun nar, ce masa shiga wuta, ya da a ce masa ya shiga wuta. To kaga a nan Shehu Tijjani ya tabbatar da duk wanda yake son sa shine zai je aljanna. Maganan fa ba waje ɗaya ba, gashi nan a cikin Jawahirul Ma'ani, gashi a Ifadal Ahmadiyya ya tabbatar da wannan. Kuma ka zo kana cewa wai ƙarya ake yi, maƙaryaci kawai. An ce maka ana mana ƙarya kusa da gida ne mu? Maƙaryaci kawai, ɗan tayi, ɗan kwikwiyo, maran mutunci wanda bai san mutuncin kansa ba. Ka zo kana ƙarya ga abin da ke cikin littafi, malami ya ɗauko ya zo karanta, ka ce ka masa rashin kunya. Maƙaryata, maha'inta kawai, saboda an ɗaura ku akan addinin 419, kun saba da cutan mutane da ha'intansu. Har ka zo kana cewa wai ƙarya ne, wai babu, wai ka ji wani abin da babu shi a cikin ɗariƙar Tijaniya. Wa ya faɗa akan babu? Gashi nan akwai. Yawa. Ya ci gaba da cewa, ya ce qala lahu tahaddusan bi ni'mati lahi, wai ya faɗi wannan ne domin ya gode wa ni'iman Allah, walima sami aminhu sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya ji daga bakin manzon Allah, man ahabbahu la yamutu illa waliyan, cewa duk wanda ya so shi ba zai mutu ba sai yana waliyi. Wa man abgadahu, duk wanda ya kyamace shi, wa lam yatub, bai mutu ba, la yamutu illa kafira, ba zai mutu ba sai kafiri. To wallahi mu ba za mu so Shehu Tijjani ba, har abada ba za mu so shi ba. Saboda haka ko yanzu a ganin ku kuna ganin za mu mutu ne a mene? A kafirai a ganin ku ko? Allah ya sawake. To gashi a nan ya tabbatar akan duk wanda ya so shi ne shiga aljanna. Sai kuma yaya? Kai ne makaryaci, amma Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum gaskiya ne abin da ya faɗa. Abin da ya faɗa yana nan a cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani a shafi na 55. Ya sake zuwa a cikin Ifadal Ahmadiyya lil Muridi Sa'ad al Abadiyya, ya sake tabbatarwa a shafi na 50. Gashi nan karatu ne a zube, ka je ka yi karatu yaro, ka je ka yi karatu yaro. Wannan shine ƙarya na gaba da Shehu Tijjani yayi. Ka taho cikin Ifadal Ahmadiyya shafi na 60, ya tafka wata ƙaryan, ya ce ashabi, ya ce masoyansa da sahabbansa, laisu ma'an nasi fil mawqif, su ba za su tsaya da sauran mutane a mawqifi ba guda ba, bal hum muktalifuna fi zillil arshi, dukkanin su za su a ƙarƙashin al'arshi. Ƙarya yake wallahi. Wa ya gaya masa haka? Ƙarya yake yi, ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa, ƙarya ne. Kamar yadda kai ma kai ƙarya ka ɓoye abin da ke cikin littafi. Yawa, ka ɓoye abin da ke cikin littafi. Maƙaryata kawai, maha'inta, mutanen da ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa jin tsoron Allah ko kaɗan. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen nan, mutanen nan, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku, Allah ya shirye ku. Ya sake wata ƙaryan a shafi na 101, yawa, a cikin abin nan Ifadal Ahmadiyya, ya ce ta'ifatun min ashabina, ya ce tawaga daga cikin sahabbanmu, law ijtama'a akabiru aqtabi hazihi al-umma, da za a tattaro wato ainihin aqtabi hazihi al-umma, manya manya daga cikin wasu shehunan kenan, ya ce ma wazinu sha'arahu min bahri ahadihim, ba za su kai kwatankwacin darajar gashinsa ba na irin matsayi da zai samu. Yawa, yawa, kaga ƙarya yake yi, ƙarya yake, yana gwada darajarsa, su mutanensa da shi da sahabbansa daban suke, kuma ƙarya yake yi. Yawa, so saboda haka ya kamata ka sani ba a ƙarya kusa da gida. Yawa, saboda haka abin da ya ƴan uwa nake so ku fahimta shine abin da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya faɗa, wanda wannan yaron yake nema masa rashin kunya, daidai ne, kuma abin na nan a cikin littafi, haka ne abin yake. Yawa, iyaka kawai mutane ne wanda suke maha'inta, ba sa jin tsoron Allah, ƙarya a wajen su halal ne. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Bari tura ma ƙalubale abin da baka iyawa. Na karanto abin da na karanto dukkaninsu, a nan zan dakata bayan na gama niƙa ka. To ga kuma namban waya, in ka isa ka bugu. Yawa, ai na san yanzu haka kana nan kana gani hala. To ka bugu, ka bugu ka kare kanka, ka bugo ka kwaci kanka, shine ka bugo ka kwaci kanka in kana ji da rashin kunya, shine. Ga namban waya nan, zan ba da minti 15 cus, muna jiran ka bugu. 070 39 88 33 17. Yawa, ga namban kira nan ta WhatsApp call, muna jiran ka, ko kai ko malamin ka beran faira wanda yake turo ka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yan uwa, ku yi haƙuri, abubuwan da muke yi muna yi ne domin Mu warware tsakanin zare da abawa. Allah madaukakin sarki ya san niyyar mu. Idan ka duba wannan littafi mai suna Al-Fawaid na babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a shafi na 155, yayi magana, ya ce al-ikhlas wa mahabbatul madhi, ya ce jin tsoron Allah da son yabo, la yashmi'ani fi qalbin, ba sa haɗuwa a cikin wato ainihin zuciyar mutum. A iyakacin abin da muke, muna iya bakin ƙoƙarin mu ne mu yi saboda Allah, mu wayar da kan juna, mu wayar da kan bayin Allah da ake ƙoƙarin batar da su. Kar ka damu da zagin da ake mana, mu wannan baya cikin abin da muke tunani a kansa. Saboda me yasa? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa cikin Al-Fawaid, ya ce la yajtami'u al-ikhlasu fil qalbi, ya ce babu yadda za a yi tsoron Allah ya haɗu a cikin zuciyar mutum, wa mahabbatul madhi, da kuma son yabo, wasana'i, da son abankama, wa tama'i, da kwaɗayi, fi ma inda nas, da kan abin da ke hannun mutane. Saboda haka lokacin da kaga mun kafa kyamara muna so mu wayar da kai, iya fahimtar mu ga addinin kenan muke so jama'a su fahimta. Yawa, ba muna so ne dan mu bakanta maka ba, ko kuma kai ai karatun ranka ya fari ba. A'a, iya gaskiyar kenan. Akwai ran da in ka ɗauka wa kanka kana jira ne a yi karatun kai ma ka ji daɗi, to da ka bata wa kanka lokaci, dan ko wata rana karatun akan ka zai jibgu, a kanka za mu zo mu zazzage, wata rana karatun ma akai da zai kare. Ya kamata ka gane wannan. Saboda saka illa kama yajtami'ul ma wan nar. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce duk wanda yake so ya hada tsakanin ikhlasi da yabon mutane, to yana so ne hada tsakanin wuta da ruwa wanda ba sa taba haɗuwa. Yawa, saboda haka fa idza haddasatka nafsaka, wato ainihin bi talabil ikhlas, lokacin da zuciyarka ta gwada maka ka je ka nemi tsoron Allah, fa aqbil ala tam'i awwalan, wato ainihin to yi ƙoƙari ka ba da baya wa wato ainihin kwaɗayi awwalan. Fasbahu bi sikini ya'as, ka sanya wuka na yanke tsammani, ka yanke shi, ka yanka shi, ka shanya shi. Waqbil alal madhi was sana'i, ka nisanci son yabo da kuma son wato ainihin a gwada abin da kai daidai ne. Fazhad fihi ma zuhuda ushaqi dunya fil akhirah, ka guje musu gujewa irin ta waɗanda suke fatan lahira, suke mene, suke gudun duniya. Fa iza istaqama laka, idan wanda ya tsayu maka, zabaha tam'u wa zuhudu fi sana, to zaka jefar da son yabo da son ganin a yabe ka akan abin da kake kai, wal madhi, da kuma kawo yabo da ka watsar da shi. To sahula alaikal ikhlas, to ikhlas zai zame maka da sauƙi, sai ya kasance duk abin da ka saka gaba sai ka fuskanci Allah madaukakin sarki. Ya Ubangiji Allah, Allahumma arzuqna bil ikhlas, Allahumma arzuqna bil ikhlas, Allahumma arzuqna bil ikhlas wal istiqama. Wallahi duk abin da muke yi, wa ma tawfiqi illa billah, muna yi ne domin mu fito da gaskiya a lokacin da ake ƙoƙarin a ruɗe kwakwalen mutanenmu, musamman yan uwanmu da suke ƙauye, ake ƙoƙarin ayi wasa da hankalinsu. Wannan kenan. Saboda haka ni ba jiran yabon wani nake yi ba, ko ya maka daidai ko kar ya ma daidai, ko ka yaba ko kar ka yaba, wannan kes ɗinka ne. Baya cikin dalilan da yasa ni nake kafa kyamarata. Ina kafawa ne dan al'umman musulmi, in wayar musu da kai gwargwadon abin da na ga zan iya. Iya abin da zan iya kenan. Wato ainihin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman. To abin da zan iya shine in kafa kyamara na in yi fa bi lisanihi, kuma na yi, shikenan, na sauke nauyi na gaba ga Ubangiji na. Fatan da nake shine Allah ya karɓa, Allah ya yafe mana inda kurakurai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka ga nan ban kira, mun buɗe waya, WhatsApp call, WhatsApp call, WhatsApp call, insha Allah ta'ala. So wanda yake so zai kira, falillahi alhamdu. Lamban kiran shine 070 39 88 33 17. Wannan kenan. Na'am. So idan da wanda, na'am, so masu kira insha Allah ta'ala za su iya kira. Na'am, 070 39 88 33 17. Na'am. Na'am.
Muna jira kira, yana ga ko matsalar network din ne. Yawa. Mun fi so shi mara kunyan ya shigo. Yawa, ya shigo. Yawan ga ana shiru ana cewa wai baka kai ba, baka kai ba, baka kai ayi magana akan ka ba. A sai dai idan baka shigo, in ba a je aka shirya maka wani barna aka sa ka shigo da shi ba. Amma in ka shigo da barnan da ya kamata mu cire ka, za mu cire ka. Ba wani maganan baka kai ba. A tunda har kake ganin zaka iya kafa kyamara ka karanta abu, to ai kana jin kwanjinka ya kai ne. Yawa, shine. To kaga babu yanda za mu ga barnan ka mu yi shiru. Ba mu ga barnan ka mu yi shiru ba, ba za mu ga barnan ka mu yi shiru. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Wannan kenan. Na'am. To, ga lokaci na tafiya, kuma network din ina ga ko bai bari ba ne na kira. To ga sha'anin network din sai a hankali. So ina ga in dai babu wani kira, insha Allah ta'ala ba mu samu shigowar kira ko ɗaya ba. So insha Allah ta'ala za mu dakata haka. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma a'izzna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Wake to ga wani ya shigo. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da aiki, akramakallah.
Yawa, barka, wa ke tare da mu daga ina?
Kana magana da Buhari daga nan Abuja.
Ok, to Malam Buhari daga Abuja, ka ji karatun da muka yi?
A na ji karatu, masha Allah, karatu yayi kyau.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Wato akramakallah, irin wa'innan yara, ire-iren ku, ku ne daidai da irin wa'innan marasu kunyan yara. Sabida wa'innan yara idan ba ire-iren ku ɗin ba, yanzu nan sai su sa ma mutane shubuha a cikin zukatansu.
Sosai.
Abubuwan da suke fitowa suke faɗi ba abubuwa ba ne wanda za ka ji suna karantowa a littafi, sai dai ka ji suna magana na molanka ko ka ji suna labarai na banza da wofi, babu aya, babu hadisi.
Sosai.
To irin wa'innan suna amfani da kwakwalen jahilai ko wa'inda ba su yi karatu ba ko mutanen mu na ƙauye, sai kaga sun ribace su, sun ja su cikin zuri'arsu.
Sosai.
To kun mutum ba wai lafiyayyen ƙwaƙwalwa gare ba, karatuttukan nan da kuke yi ku ɗin, mutum ba zai gane ba, ba zai fahimta ba. Saboda mafi yawancin mutane yanzu za ka samu sun fi son ɗan hayaniya wanda zai zauna ya ci mutuncin mutane, ya zazzage manyan malamai, to su shine malami a gurinsu. To shi yasa ire-iren ku mu dai mu ta cewa Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma malamin mu lafiya da Idris, Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya saka da alkhairi, jazakallahu khairan.
Amin, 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 Malam Usman, mun gode sosai, Allah ya bar zumunci.
Amin, amin, masha Allah.
Shukran lakum. To Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da mun ji comment din Malam Usman. Ya, to bari mu gani ko Allah da ya sa kiran wani ya shigo. Na. Wani kiran idan bai shigo ba, to ina ga sai mu rufe insha Allah. Na'am. Na'am. Haka kamar network din ne. Na so da shi tunda yana jin kansa na rawa, yana ji da rashin kunyansa daidai gwargwado. To ga namban waya nan mun saka, da sai ya shigo ya biyo yawa, ya kwaci kansa, ya kwaci kansa. To amma la hayata liman tunadi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, barka da warhaka.
Barka dai malam, wa ke magana da mu daga ina kuma?
Mai magana Najib Tabbas a Salafi daga nan Ondo State, Nigeria.
Malam Najib Asalafi. Malam Najib gwagwarmaya.
Kuke gwagwarmaya kullum, Allah ya ba da lada mai yawa sai.
Amin, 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 amin. Ka ji karatun da muka yi, kana da ɗan tsokaci? Na'am.
Kawai na dai gani kusan ma in ce shi wannan ai bai kai matsayin da dakta zai mai raddi ba, ya ce kai ba shi ba ne ba. To amma dai bari a ɗan koya mai hankali dai saboda gaba ya kiyaye.
Gwanda mu ɗan yage shi, a ɗan kwaye shi kaɗan.
Eh, lalle ya fiya tsiwa da yawa, lokacin shi bai kai ba, shi kuma yana so ya kai inda bai kai ba, kuma ba zai iya kaiwa ba har duniya ta naɗe ka.
Insha Allah.
Tunda kafin ya zo da insha Allah.
Sosai.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin.
Kusan duk wanda muke buɗa wasu ai bai san su ba, wala kana karanta su ma.
Gaskiya ne.
Jawahirul Ma'ani ai mafi yawanci ajiyarsa suke a ɗaki, ba kowa ma ke da shi ba. Ahlus sunna sun fi yan bid'a Jawahirul Ma'ani a gida.
Gaskiya ne.
To kaga ko mu da muke da shi muke karantawa, dole mun faɗi wani abu sai dai su koma su shiru, dan su ba su da shi. Shehunan su ne suke, su kuma ba za su iya fitowa su karanta musu ba.
Haka ne, ba sa karantawa, ba sa karantawa.
Ne wancan da ke karantawa, shi ma kuma abin da ya tunda asalin suna ɗan sa shi a gaba sai karantawa ya yi sanyi, ko yana yi ba a mana bidiyo ne muna gani, ko ya haka ne dai na ji shiru.
Ok, waye?
Wancan na Jos, Haris Jos ɗin nan.
Ok.
Da asalin suna ɗan sa shi a gaba, ina ga sai ya daina ko aka daina wani bidiyo.
A dole sa dai daina, ai ba dai karantu a wajensa ba, sai a hankali.
A ina ma ne mutum, wane mutum.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Najib.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa Dr. Idris lafiya da imani, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 bidu'aikum, bidu'aikum. Allah ya samu dace. Yawa, khairan. Ga okay. Na'am. To Malam Najib, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Naga kaman ga wani ya shigo shi ma. Sai dai mun abin nan ɗinsa ne. Na'am. To gaskiya ne, akwai maganar da wanda ba Allah ya faɗa akan cewa, na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dakta.
Na'am, wa ke tare da mu, arama?
Ana tare da Ahmad Tijjani Bello Zaki.
Ok, barka Malam Bello, ya gajiya?
Ya aiki?
Alhamdulillah, ka ji abin da muka tattauna a kai?
Eh, masha Allah, abubuwa suna kyau wallahi.
To Allah ya kara wa rayuwar mu albarka gaba ɗaya. Kana da ɗan tsokaci ko ƙarin bayani?
A masha Allah, na kira yi fata alkhairi ne.
Gaskiya ne. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
A ba.
Na'am. Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Saboda sha'anin lokacin sallah, insha Allahu ta'ala ina ga za mu dakata haka insha Allahu. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa, ya zamto na daidai. Kurakuran da muka yi, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Shi kuma wannan yaro, Allah madaukakin sarki ya shiri ɗan kwikwiyo, ɗan tayin ɗariƙan Tijjaniya, ɗan tayi, ɗan aike. To ka iya wa kanka, ka koma ka je ka ce wa mai gidanka ba za ka iya ba. Yawa, shi ai yana gani, in ya isa ya hau, in ya isa ya hau, ya ga yadda Allah madaukakin sarki zai taimake mu mu rugurguza shi. Shine. To Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.